A yau ne aka gabatar da musayar fursunoni kamar da aka cimma matsaya tuntuni cewa yau Asabar za a wato yi wannan musayar fursunoni. Duk da ke an so a sami tangarɗa sakamakon sanarwar da Hamas ta yi cewa sun dakatar da musayar, wanda muka ce hakan ba rasa munasaba, ba rasa alaka da barazanar da Trump yayi na cewa zai sai Gaza ko zai mai da Gaza ta koma, wato zai tashi Gaza, al'ummar Gaza daga yankin domin ganin bayan Hamas. Haka zalika hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa. A shirin da gabata mun faɗi abubuwan da suka bayyana a ɓoye cewa wato Amurka da Isra'ila sun bi ta ƙarƙashin ƙasa sun ainihin cika sharuɗan da Hamas suka gindaya, sannan aka dawo da wannan yaƙi. Wanda waɗannan bayanai da ne muku su ne hakikanin abubuwan da suka tabbata, duk da ke 'yan shiga tsakani sun yi kai komo domin tabbatar da hakan. To amma dan an ji tsoro ba, kamar da na faɗa, na wasu awa da za su biyo baya, babu tasirin da masu shiga tsakanin za su yi kamar da ba su yi tasiri ba na dakatar da yaƙin cikin sama da shekara ɗaya. Wani abu a gani na uwar bari kamar da muka bayyana muku a shirin da ya gabata. To fa halin da ake ciki yau aka gudanar da wannan musayar fursunoni a wani yanayi wanda ya ɗauki hankali.
Abu na farko shine ƙawata wajen da hotunan wasu daga cikin jagorori, wato kwamandojin yaƙin su waɗanda aka kashe a matsayin shahidai a cikin wannan gwamnati.
Haka zalika a kan teburin da aka gabatar da wato mika fursunoni guda uku daga cikin fursunonin da Abu Ubaida ya sanar a jiya za a ainihin wato saki daga cikin fursunonin Isra'ila, sun ƙawata wajen da rubuce-rubuce. Haka zalika a gurin sun ajiye hour glass, wato abin da ake cewa sand timer, kamar wani agogo ne ake na gilashi ake zuba yashi, za a yi masa kwami guda biyu, na saman zai ke za a bar ƴar ƙaramar ƙofa da yashin zai riƙa ɗigowa ɗik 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 ciki zuwa lokacin da ya ƙare, ana iya juya saman ya dawo ƙasan dan a sake sabon wato kolale. Ana amfani da shi domin nuna ƙurewar lokacin wani abu, kamar tsohon abu ne dai da aka jima ana amfani da shi gabanin ma samuwar agogo, kuma yanzu ana ci gaba da amfani da shi. Amma sun ajiye shi a kusa da a ƙasan gurin sun rubuta wani saƙo inda aka rubuta sunan mai wato mai magana da yawun wato iyayen fursunoni na Isra'ila, sannan aka rubuta cewa wato lokaci yana ƙurewa, alwaqtu yanfad, wato the time is over, lokaci yana ƙurewa. Wannan yana nuna gargaɗi ga cewa sauran fursunonin da ke hannu su ma a cika sharaɗi a sake su, idan ba haka ba abubuwa suna iya rancaɓewa. Wannan duk ya biyo bayan barazanar da Trump ya na cewa in ba su saki a fursunoni gabaki ɗaya ba, to fa za su zai buɗe ƙofofin jahannama. An yi wa Donald Trump tambaya gabanin a yi wannan musayar fursunoni da ɗan ƙanƙanin lokaci a cewa a wato yaya zai yi da maganarsa ta cewa dole a saki fursunoni gabaki ɗaya, yanzu ga Hamas mutum uku suka ce za su saka. Ya ƙara jaddada matsayinsa cewa bai san me zai faru gobe ba. Mana jiya ne aka masa tambaya jiya Juma'a, bai san wani mataki me Isra'ila ta shirya ba, amma daga ɓangaren sa ya ce yana nan kan gaban bakansa dole a saki fursunoni gabaki ɗaya. Maganar Trump duka bata hana Hamas su aiwatar da abin da suka tsaya a kai ba, mutum uku kacal za su saki bisa sharaɗin da aka cimma. Hakan ya ɗan haifar da fargaba me Amurka ke shirin yi. Kamar da muka muku a baya, ba shakka akwai barazana daga cikin maganganun Trump. A duk wannan fargaba ba abu ne da zai zama kamar tabbatacce ba, kuma duniya ba za ta ƙyale Trump ko ta ƙyale Biden da wancan wato Benjamin Netanyahu su yi abin da suka ga dama ba. Wannan shine takaitaccen jawabi game da abin da ya faru a wajen. Amma game da gurin da aka yi abin, a wancan karan an yi musayar fursunoni ne a gaban gidan Yahya Sinwar da Isra'ila suka rusa, yanzu kuma sun ƙara 'yan mitoci kaɗan sun matsa gaba sun samu wani guri na musamman wanda shi ma waje ne da yake da tarihi a wajen su. Gurin an yi rusau kamar yadda bidiyon ya nuna, wanda Isra'ila suka rusa tun a lokacin yaƙi. Duka wannan a kudanci na birnin Khan Yunus wanda yake da ɗimbin tarihi. Muhimmin abu na biyu, abin da ya ɗauki hankali tun a jiya game da wato bayanin da ɗaya daga cikin majalisu na Amurka mai suna Scott Perry ya fito ya zargi hukumar ƙasashe ta Amurka cewa USAID ta wato ita ce ke ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addanci. Ya lissafa wasu ƙungiyoyin ta'addanci da suka da ISIS da ainihin 'yan ta'addar Boko Haram cewa wato ƙungiyar ta USAID ita ce ke da hannu wajen ɗaukar nauyin wato wannan ta'addanci. Wannan ya janyo cece kuce, ya ɗauki hankalin mutane suna ta tofa albarkacin bakin su game da wannan zargi.
Cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think that the program under Operation Enduring Sentinel entitled
.
To fa uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan magana ba bakuwa bace, tsohuwar magana ce da an jima ana nanata. Ko ana Alfurqan mun gabatar muku da maganganun mutane da misali mu ɗauko muku wani Sheikh Lawan Abubakar, liman masallacin Triumph, ya fito ya bayyana wannan zargi karara ga tsofaffin shugabanni na ƙasar Amurka da hannu akan wato ɗaukar nauyin ta'addancin Boko Haram a Najeriya. Ba laifin mu ta muku maganar Sheikh Lawan game da wannan abu wanda ya zama kamar sabo a wannan lokaci.
Kusa kusa a nan yaƙin Boko Haram. Turawa suka shirya wannan wasan kwaikwayon da duk abubuwan da ake mana a ƙasashenmu na kashe-kashe, na rashin mutunci, na zalunci da ta'addanci. Amma babban saƙon shine su kai ga kanu su sa wa musulmi na farko wanda yake wajen musulunci ya rinka ganin ai musulunci addinin ta'addanci ne. Ba wai nan a ƙaramar alhaki ƙungiyar Boko Haram ba, hatta ISIS da kake ji, ƙungiyar duniya da ake cewa ta ISIS ko duk sun faɗa, Hillary Clinton ta fito ta faɗa, duk su suka ƙirƙiri waɗannan ƙungiyoyin, su suke funding ɗinsu da kuɗi don su shagaltar da musulmi a wani waje, su sa musu tashin hankali, su ci gaba da sace dukiyar ƙasashensu, irin abin da mu ake mana a Najeriya. A wani wajen don su sa wa musulmi tashin hankali, su mai da su 'yan gudun hijira, kada su bar su kwakwalansu su yi tunani mai kyau don kar su samu ci gaba, don kar su rinka ƙere-ƙere. Idan yau muna ƙera mota, muna ƙera jirgin sama, muna ƙera kaza, to su ne za su siyar. Idan yau ba su fesa mana guba mun shaƙi cuta ba, su kuma suna da kamfaninnikan magani, me za su siyar? Saboda su sun lizumta wa kansu sai sun cutar da wasu za su samu kuɗi. Da haka kada wani musulmi ya rinka tunanin cewa irin waɗannan abubuwan duk da ake yi na wasan kwaikwayon duniya wai musulmi suke yi ba, musulmi suke yi ba. Akan samu wasu daga cikin arna a kai su ƙasashen Larabawa su koyi larabci, ƙila su iya jan ayoyi, su iya jan hadisi, su zo su buga bom kuma su yi kabbara. Idan an samu daman gashi nan a ƙasashen musulmi ba a ban mu mun zauna lafiya ba ballantana mu ilimi, ba a ban mu mun zauna lafiya ba ballantana mu sana'a, ga zaune gari banza nan a cikin mu bila adadin. Gashi nan an siyar mana da ƙwayoyi, yaran mu duk sun zama 'yan ƙwaya. Da haka abu kaɗan na fitina suke nema yanzu nan su fito su taya. Abu kaɗan na fitina suke nema sai su fito su taya. Kaga musulmi ya koma yana satar dukiyar ɗan uwansa yana cewa ganima. Musulmi yake wannan fa, ba wai arne ya zo ya maka wannan ba. To tafiyar tana da tsawo saboda an haƙa masa ramummuka da yawa ya faɗa. To sannan masana tarihi suna cewa idan ka ɗauki yaƙoƙin da annabi a rayuwarsa gaba ɗaya kaf, gaba ɗaya yaƙin da annabi har ya bar duniya, kai har wanda sahabbansa suka yi gaba ɗaya har suka bar duniya, abin da aka kashe a yaƙin bai kai abin da aka kashe a yaƙin duniya na ɗaya ba, bai kai abin da Amerika ta kashe a wasu daga cikin yaƙoƙinta ba, ko a Iraki ko a Afghanistan ba, bai kai abin da Hitler ya kashe ba. Wannan idan mun ɗauka ma cewa manzo Allah duk yaƙin da yake shi yake kashewa, ba wai shi ba a kashe masa ba. To ballantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka kakkashe masa da yawa kafin ya zo yayi me ya rama. Yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanda yafi kowane yaƙi galaba da nasara a cikinsa shine yaƙin Badar. To a yaƙin Badar mutum 70 ya kashe kaf, sai ka ɗauka wasu dubunnan mutane aka kashe. To amma ko bom ɗin da Boko Haram suka buga a Kano mutum nawa suka kashe a rana ɗaya? To amma gaba ɗaya yaƙin Badar mutum 70 aka kashe. An kashe 70 aka kama 70, in an haɗa nawa kenan? 120 kaf a yaƙin. 140, 140. So da haka dai jihadi a musulunci abu ne wanda yake mai matuƙar tasiri kuma mai matuƙar ƙarfi, kuma an shirya shi ne don tsare addini, don tsare musulunci, don tsare ƙima ta musulmi. Ina fata an gane. Wanda kuma ba wai musulunci ba, duk wata daula, duk wata ƙasa, duk wani tsari dole sai yana da sojojin mai kare shi, kare shi. Ballantana musulunci maɗaukakin addini, gawurtaccen addini, dole yana da buƙatar sojoji, yana da buƙatar tsare-tsare. Ƙa'idar shine babu zalunci. Dan an ce jihadi ba kawai ana nufin ka fita da ka Kai ta kashe mutane wanda kake so ba. Wannan ba shine jihadin musulunci ba. Jihadin musulunci yana da ka'idoji, yana da dokoki, yana da sharuɗa. Matuƙar ya cika wannan ka'idojin da dokokin, halattaccen yaƙi ne. Amma matuƙar bai cika wannan ka'idojin ba da dokokin, ko musulmi ne suke yin sa, to ba halattaccen yaƙi ba ne ba. Wannan shine abin da ya kamata mu karanta a matsayin mu na musulmi, kuma mu sani mu fahimta, dan mu rinka bambance tsakanin yaƙin musulunci da kuma me yaƙi na ta'addanci, yaƙi na zalunci irin wanda Turawa da arna suke yi a duniya. Shi musulunci ba baragada ba ne ba. Ina fata an gane.
To fa duka waɗannan hujjoji ne masu ƙarfi da suke tabbatar da cewa ga daga inda wannan ƙungiya take. Wannan ya ishi waɗanda suke da suke ganin kamar aikin lada suke su gane cewa akan ɓata suke. In za su gyara su gyara. Idan ba za su gyara ba sai ta yi aikin 'yan wuta suke, ba na 'yan aljanna ba. Amma abin haushi, da yawa daga cikinsu manyan su za su iya ba su shubuhin cewa waɗannan shugabannin Amurka ƙarya suke, wani salo ne na yaƙi ita wannan tafiya tasu. To kaga duka wannan yaudara ce a fili wacce za su yi wa mabiyansu don su ci gaba da dilmiyar da su. Abin da zai fadda su ya tona musu asiri shine wa yake ba su makamai a duniya, sannan me yasa ba sa kashe kowa sai musulmai, ba sa yin duk abin da suke a yankin sai a yankin da musulmai suke. Don haka an yi walƙiya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗaya daga cikin labarin da muka tashi da shi yau shine ga shi jaridar Punch ta Najeriya ta buga cewa USAID ita ce take ɗaukar nauyin Boko Haram da kuma ragowar terrorist organization, wanda wato ragowar ƙungiyoyin da suke yin ta'addanci a ƙasashenmu na Najeriya da Afirka. Idan ba ku manta ba 'yan uwa, na yi wannan maganar a karatuna na shekaran jiya, kuma kusan karatuna na kusan wannan sati biyu duk yana nuna wa'annan abubuwa. To ga shi dai abubuwa suna da tahowa, kowa yana gani, asiri na ƙara buɗewa, al'amura na ƙara tsayawa. Kuma wayannan tone-tonen asiri da kuke kallon sa, wallahi ba inda ba zai shiga ba, zai je gurin da ma ba a tunanin shigowarsa. Muna nan dai muna tracking, kuma da abubuwan da zai fito, mun fi so dai ya fito ya sauka kowa ya gani. Amma yanzu muna faɗa da abubuwan da za su zo nan gaba ƙasar tamu, za a ce mana muna jawo wani abu ne daban da bai zo ba. Amma dai za a yi izina, kuma izinar ga tana zuwa. Lallai mu gode wa Allah, kuma Allah mu yana kallon mu, kuma yana sauraron mu, kuma Allah mu yana wato jin kan ko yana tausaya wa halin da muke ciki. Wannan jinaye da ake zubarwa da kuma wa'annan rayuka da ake kwaranyawa da tozarta addini da ake yi, ba irin kala abin da ba yi ba. An shiga masallaci an yi zina, an yi shiga masallaci an yi fyaɗe, an yaga alƙur'anai, ba irin kalan rashin albarka da ba yi ba, ba wata wato alfarma da ba keta wannan addinin ba, kuma ba wata alfarma ta dan adam da ba keta ba a cikin wannan aikace-aikacen. Allah kaɗai ya san rayuka da suka zuba, dukiyar ta zuba, mutunci da ya zuba. Kowa fa aka yi masa zai kira Allah, zai ce ya Allah ka bi min haƙina. To abin ya taho yanzu, ba ma wannan ba, har abubuwan da ma ba a yi tunanin ganin su ba za su fito. A dai ba a hankali, muna nan kuma kullum za a ci gaba da jin mu lokaci zuwa lokaci.